Sannan Allah Maɗaukakin sarki masani ne dangane da komai. Sai kuma Allah ya karkata akalar magana zuwa ga yadda ya halicci wannan sammai kamar yadda muka ji a baya, domin ƙara gane girman Allah da ƙara gane buwayarsa da cewa shine gwani na gwanaye, wanda ba wanda ya kai shi iyawa, ba wanda ya kai shi ƙwarewa, balma iyawa da ƙwarewa tana samuwa ne daga gurinsa subhanahu wata'ala. Allah ya ce huwa allazi khalaqa samawati wal arda. Allah shine ya halicci sammai da ƙasai gabaki ɗaya fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida. Mun yi bayani dogo a karatunmu na biyu ko na uku, ko kuma ma duk karatuttukanmu dai da muka fara tun daga farkon wannan wata zuwa rana ita yau. Thumma stawa 'ala al'arshi. Sannan Allah madaukakin sarki bayan da ya halicci sammai da ƙasai ɗin nan gaba ɗaya a cikin kwanaki shida, sai kuma ya daidaita a saman al'arshi. Thumma stawa 'ala al'arshi. Sannan ya daidaita a saman al'arshi. Allah ya ce ya alamu ma yaliju fil ardi. Allah ya san abin da ke shiga a cikin ƙasa, duk abin da ke shiga cikin ƙasa na abin da ya shafi ɗigon ruwa, da abin da ya shafi abin da ke shiga cikin ƙasa duka Allah Maɗaukakin sarki ya san shi. Wa ma yakhruju minha, haka Allah ya san abin da ke fitowa daga cikin ƙasa, ay mina shajari wan nabatati, na daga bishiyoyi da kuma tsirrai da dukkanin abin da ke fita a cikin ƙasa. Wa ma yunazzilu minas sama, kuma yanzilu minas sama, Allah ya san abin da ke sauka daga sararin samaniya. Wa ma ya'ruju fiha, kuma ya san abin da ke hawa sama, abin da ke saukowa daga sama ya san shi, kuma abin da ke sauka ma ya san shi. Wa huwa ma'akum, Allah madaukakin sarki yana tare da ku ya ku bayin Allah. Aina ma kuntum, duk inda kuka tsinci kanku Allah madaukakin sarki yana tare da ku. Wannan ita ce ma'iyya amma kenan, ma'iyya ta gaba ɗaya, ba wanda baya tare da Allah, ba wanda Allah baya tare da shi. Ko ina ka shiga, ko cikin kuratandu ka shiga, ko ramin gafiya ka shiga, ko ina ka shiga, Allah Maɗaukakin sarki yana tare da kai, kuma duk abin da ya so ya same ka na alheri ko na sharri, wallahi wallahi baka isa ka tsere wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Tare dai kuke ko ina ne, ko kuna tafa ko a zaune, ba ta kunyar ko suwa ne, da tana da makangari ne, ai da Lamarudu bai mace ba. Ma'ana ko ina ka shiga, mutuwa ko ikon Allah ko ƙaddarar Allah tana iya samun ka ko kai wane ne, kuma kowane lungu ka shiga. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, wallahu bima ta'maluna basir. Lalle Allah madaukakin sarki mai gani ne dangane da abin da duk kuke aikatawa, imma khairan wa imma sharran. Abin da kuke aikatawa nan na alheri ne ko kuma na sharri, Allah madaukakin sarki yana ganin ku kuma yana ganin abin da kuke aikatawa. Sai ya sake cewa lahu mulku samawati wal ardi. Wannan malamai suka ce ta'kidul bayani kenan, ba'dal bayani, ƙarfafa bayani bayan bayani. Ai da ya ce shine ya halicci sammai da ƙasai, ai magana ta wadatar. Wanda ya halicci abu ba shi ke mallakarsa ba jama'a. To amma tare da haka kuma bayan da ya gama bayanin shi ya halicce su, sai kuma ya zo ya ce su ɗin mallakar shi ne. Dan zai iya yiwuwa ka yi tunani da ke ɗan adam yana da raunin ƙwaƙwalwa, zai iya yiwuwa ka yi tunanin da Allah ya gama halittar kuma sai ya kyautar da su ga wasu. Sai Allah ya ce to bayan na halitta kuma mallaka ta ne ba na wasu ba ne ko? Yawa, ba wanda yake da iko da su, ba wanda yake da iko na gudanarwa ko nazartarwa a cikin sammai da ƙasai sai ni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilallahi, kuma ga Allah ne gaba ɗaya turja'ul umuru, duk komai al'amura za su koma ne zuwa ga Allah a ƙarshen lamari. Kowa zai tattara ya nasa ya nasa zai koma gurin Allah, kuma ya je shi ya karɓi abin da ya aikata, imma khairan wa imma sharran. Allah ka tsawwake mu daga sharri, ka haɗa mu da alheri a lahira. Allah ya ce yulijul laila fin nahari, Allah shi yake shigar da dare a cikin ainihin wato yini, wa yulijun nahara fil laili, kuma shi yake shigar da yini a cikin dare. Wa huwa alimun, Allah madaukakin sarki masani ne bi dhati suduri, dangane da abubuwan da kiraza suke ainihin wato ɓoyewa, suke taskacewa, suke killacewa, suke ainihin wato a ƙin fitowa da su fili. To shi Allah Maɗaukakin sarki yana sane da komai. To wannan shine tarjamar ma'anonin wannan aya da kuma kalmominta ɗaya bayan ɗaya. To da Allah subhanahu wata'ala ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda. Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. To yayi haka ne dan ka gane girmansa, dan ka gane shi ɗin ya isa. Shi yasa ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari laayatin li ulil albab.
Na'am.
Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allah madaukakin sarki ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle cikin halittar sammai da ƙasai, waqtilafil laili wan nahari, da kuma sassaɓawar dare da yini, la ayati, wallahi akwai ayoyi, amma li ulil albabi, ga masu hankali. Inna fi khalqis samawati wal ard waqtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Akwai ayoyi ga masu hankali da masu tunani da masu nazari. Ko zaka sashi a wuya? An gane ko? La ayatin, akwai ayoyi ga wanda suke masu hankali, masu tunani, masu sanin ya kamata. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Kamar ka tambayi Allah su waye ne masu hankalin nan, sai Allah ya ce su ne waɗanda suke ambatar Allah a tsaye da kuma suna kwance. Qiyaman wa qu'udan, ko suna zaune ko suna tsaye suna ambatan Allah. Wannan su ne masu hankalin da suke gane Allah. Wato ina so ku gane wani abu, wato yadda bawa ya ɗamfaru da Ubangiji da yadda ke yawan ambatonsa, to gwargwadon yadda zuciyarsa take ƙara yarda da Allah. Idan baka yawan zikiri, baka yawan ambaton Allah, zuciyarka nesa take da girman Allah, nesa take da ganin buwayar Allah, nesa take da ganin tsarin Ubangiji subhanahu wata'ala. Amma yayin da ya zama kullum zuciyarka da bakinka da harshenka yana yawan ambaton Allah, komai kaga ce ka gani ka ce subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Da safe kai zikiri, da rana kai, da yamma kai, in za ka yi tafiya kai zikiri, in ka shigo gida kai zikiri, in za ka shiga masallaci kai zikiri, duk abin da za ka yi a rayuwarka, cin abinci, shan ruwa, zama, tashi, ya zama kana ambaton Allah, to a lokacin da zuciyarka take ƙara ganin girman Allah. To shine yake cewa inna fi khalqis samawati wal ard, lallai cikin halittar sammai da kasai, sai ce la ayatin, akwai ayoyi li ulil albabi, amma ga masu hankali. Su waye ulul albab? Sai Allah ya ce alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, su ne waɗanda suke ambaton Allah a zaune da kuma a tsaye, wa ala junubihim, haka akan gefen su idan sun kwanta, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suke nazari da tunani akan yanayin halittar samai da ƙasai. Rabbana, har ma kaji sun buɗu baki sun ce ya Ubangijinmu, ma khalaqata hadha batilan, wallahi baka halicci waɗannan samai da ƙasai a banza ba, dan wasa ba. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, faqina azaban nari, Allah ka tsiratar da mu azabar wutar jahannam. An gane magana da kyau ko? Mai ganin halittar sammai da ƙasai a matsayin wata babbar halitta shine wanda ya san girman Allah. Amma in baka san girman Allah ba, baka ganin wannan. Kuma ka duba, jiya mun yi magana ko shekaran jiya akan halittar ɗan adam da yadda Allah ya yi ɗan adam da yadda ya kera shi. Amma nassin aya ya tabbatar mana da cewa halittar sama da ƙasa ta fi halittar ɗan adam girma hatta a gurin Allah.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah Ce la khalqus samawati wal ard, wallahi halittar sammai da ƙasai akbaru min khalqin nas, ta fi girma a gurin Allah sama da halittar ɗan adam. Walakinna aktharan nas la ya'lamuna, sai dai da yawan mutane ba sa sanin haka, ba sa fahimtar haka, ba sa gane haka. Me dalili? Saboda ba su ɗauki Allah da girma ba, ba su girmama Allah ba, ba su kangaba sha'anin Allah ba, ba su ɗauki Allah a matsayin wanda ya isa ba, ya kai ya komo ba. Amma wanda ya ɗauki Allah a wannan matsayin, wallahi ko sama ya kalla sai ta ƙara masa imani. Allah kana kallon sama za ta ƙara ma imani. Kai wallahi bari in faɗa muku, wanda ya san girman Allah, filan nan kawai in ya kalla sai ya ƙara imani. Dan a iya tunaninsa ya san dabarar ɗan adam bai isa ya tsaye da ita ba. Wanda ya isa ya tsaye da ita ba tare da ta faɗo ba shine Allah. Rufin nan in ya kalla POP nan sai ya ƙara wa masa girman Allah. Duk abin da ya kalla sai ya ƙara gaya masa cewa lalle Allah babba ne, mai girma ne, mai buwaya ne, mai izza ne, mai isa ne, buwayi ne gagara misali, ya fi ƙarfin a saba mishi. To amma idan mutum baya ganin girmansa, baya ganin tsarinsa, baya ganin buwayarsa, komai ma ya gani baya ƙara masa imani wallahi. Kuma wannan rashin ƙarin imanin shi yake sakawa kana sabawa Allah, saboda baka ganin girman Allah. Allah ya sauwaƙe. To shine yake cewa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, shi ya halicce su a cikin kwanaki shida. Mun yi bayani akan waɗannan kwanaki shida. Thumma stawa ala al-arshi, sannan ya daidaita a saman al'arshi. To a wani guri Alaramma Allah ya sake cewa inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin.
ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Yughshil layla nahar.
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh. Lalle Ubangijinku, inna rabbakumullahu, lalle Ubangijinku shine Allah, allazi khalaqa as-samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki shida. Hadisi ya tabbata, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce waɗannan kwanaki shida su ne Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, banda Asabar a ciki. An gane maganar da kyau ko? Banda Asabar a ciki. Waɗannan kwanakin su ne Allah ya yi halittar sammai da ƙasai a cikinsu. Suka ce, manzo Allah ya ce domin ita Asabar, dalilin ma da yasa aka saka mata Asabar ana nufin alqat'u, su shine ma'anan asabtu, alqat'u an yanke daga nan kenan. Allah ya gama halitta daga nan ya yanke, shi yasa aka saka wa Asabar Asabar. Da Larabci ma'anarta shine alqat'u, yankewa. Ina fata an fahimci magana. Sannan suka sake cewa har ilau, me yasa Allah yana da damar yayi halittun samman nan a lokaci ɗaya, tunda hatta kiyama ya ce in ya ga dama a cikin kiftawar ido an gama da ita, amma me yasa yayi ta a cikin kwanaki shida? Har ma an samu sabanin malamai, wasu suka ce kwanaki shidan nan kamar kwanakin lahira ne, da Allah yake cewa wa inna yawman
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wa inna yawman inda rabbika, Allah ya ce lalle rana a gurin Ubangijinka ka alfi sanatin, kamar shekara nawa? 1000, mimma ta'udduna, daga cikin kwanakin ku na duniya da kuke kirgawa. Wasu suka ce dan haka irin wannan kwanakin ne, ma'ana a cikin kwanaki 6,000 irin namu. To amma magana mafi inganci, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ce, shine waɗannan kwanaki shida kwanaki ne guda shida irin namu na nan duniya.
Ba waɗancan kwanaki na shekara 1000 ba, ko kuma kwana 1000 ba, shekara 1000 ba, ba su ba ne. Kwanaki ne irin namu wanda wannan ka sani mai awa 24. Ina fata an fahimta. Sai suka ce to abin da yasa Allah ya yi halittar a cikin kwanaki 6, na farko don ya nuna wa duniya cewa idan za ka yi al'amari ka ba a hankali har sai ka yi shi ya ƙawatu ƙawatuwar da kowa sai ya yi mamakinsa. Kar ka yi gaggawa a cikin komai. Sai suka ce li'annal murada al-ihkamu ash-shay'a wal itiqan lan firaga ko lal firaga minhu. Abinda ake buƙata ihkamu shay, a kyafar da abu, a gyara shi, a tsara shi, a shirya shi, wal itiqan a daidaita shi, a kyautata shi, lal faraga minhu, ba wai kawai a yiwu shikenan an gama ba. Allah ya yi haka ne don ya nuna wa mutane cewa duk abin da za su yi su dinga bi a hankali. Shi ma kansa da yake da ikon zartar da abu a lokaci guda yakan ba a hankali wajen zartar da shi. Amma ba wai don Allah ba zai iya mai ba, ba zai iya ainihin wato yin saman nan a ainihin wato lokaci kaɗan ko da ƙasan nan a lokaci kaɗan cikin ƙiftawar ido ba. Domin ya faɗa mana ya ce inna masala Isa ala ramma.
Inna masala Isa inda Allah kamathali Adam. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun.
Allah ya ce inna masala Isa, sani dai lalle misalin annabi Isa inda Allah a gurin Allah ka masali Adam, kamar misalin annabi Adam ne. Khalaqahu, hudun nan ya'udu ila Isa aw ya'udu ila Adam. Ina fata an fahimta. Ya halicci annabi Adam ne min turabin, daga turbaya, thumma qala lahu, sannan sai ya ce wa annabi Adam kun, kasance, fa yakunu, sai ya kasance kuma. Sannan a wani guri ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an.
Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Allah ya ce inna ma
subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Allah ya ce inna ma amruhu, lalle sani lamarin Allah idza arada shay'an, in ya nufaci zartar da wani abu, fa inna ma yaqulu lahu, abin da yake cewa abin kawai shine kun, kasance ya kai abu kaza, fa yakunu, sai ya kasance. Fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in. Da haka tsarki ya tabbata ga Allah wanda abin komai da ka sani a hannunsa yake, mulkinsa ne, mulkan wa khalqan wa tadbiran, da mulkinsa da halittarsa da jujjuya shi gaba ɗaya mallakar Allah ne, babu wanda yake mallakar komai a gurin a cikin wannan al'amarin. An gane magana da kyau ko? Saboda haka me yasa to Allah yana da ikon zartar da sammai da ƙasan nan a cikin kwanaki, abin nan a cikin kiftawa da bismillah, amma Yesu a cikin kwanaki 6? Shine malamai suka ce Allah ya yi haka ne don ya nuna mana at-ta'anni minallahi wal ajalatu minash shaitani. Bi a hankali, duk wanda kaga yana abu a hankali to alama ce da yake nuna yana tare da Allah, kuma ya ɗauki girman Allah, ya gane girman Allah, kuma ya yarda cewa rayuwa ba a gaggawa. Yasa duk wanda kaga yana gaggawar sai yayi kuɗi bai san waye Allah ba. Na fata kuna fahimtar magana. Wanda duk yake gaggawar sai ya gina gida bai san waye Allah ba. Shi Allah ba a mar gaggawa. Shi kansa in ya ga dama baya yin abu da gaggawa. Yakan yi abu tare da cewa yana da ikon yin sa kan lokaci kaɗan, amma sai ba a hankali dan ya nuna ma kai ma ba a hankali. In shi mahaliccinka zai ba a hankali, to kai kuma asuwa wai kare da gudun layya. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau? Kai kuma asuwa in har Allah zai ba a hankali wajen yayi abu dan ya nuna mana darasi, to kuma ni da kai mu kuma suwaye da ba za mu ba a hankali ba. To wannan shine dalilin da yasa Allah ya halitta sammai da kasai a cikin kwanaki 6, kamar yadda malamai na tafsiri da wasu malamai suka yi ainihin wato yi bayani, musamman irin malaman aqida da dai shauransu. An gane wannan magana da kyau ko? Da haka sai ke cewa thumma stawa alal arshi, sa'an nan ya daidaita a saman al'arshi. To malamai suka ce dama mun faɗa kwana 3 da suka wuce, idan istawa ta ta'addi da ila, to yana nufin halittar sammai da ƙasai. Wato Allah da ya gama Ainihin wato a komai da komai, sai kuma ya dimfari sammai da ƙasai, sai ya halicce su. Shine zaka ji an ce sun mastawa ila sama'i. Amma idan istawa ya ta'addi da ala, to yana nufin istiwa'uhu alaihinna.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى.
Sannan
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Na'am.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Na'am.
الله لا إله إلا هو. له الأسماء الحسنى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tanzilan, shi wannan alƙur'ani sauƙaƙƙe ne mimman khalaqal arda was samawati ula, daga wanda ya halicci ƙasai da kuma waɗannan sama da suke saman mu. Tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula. Waye wannan? Kamar ka tambaya, sai Allah ya ce ar-rahmanu, shine Allah mai kyauta mai rahama. Alal arshi stawa, ya daidaita a saman al'arshi. Lahu, nasa ne, ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, wa ma tahta thara da wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, wa ma tahta thara, da kuma abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Sai Allah ya sake cewa wa in tajhar bil qawli, idan ma ka bayyana magana, fa innahu, ka sani dai shi Allah ya alamu sirra wa akhfa, kuma ya san abin da ke bayyane, ya san kuma abin da yake menene. Ma'ana da bayyanawarka da ɓoyewarka, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a gurin Allah. Gara ma ka bayyana fi ma alheri, dan ko ka ɓoye ba zai ɓuya wa Allah ba. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Sai ya ce me? Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Allah shine wanda ba a bautawa kowa in ba shi ba. Me dalili? Saboda yana da kyawawan sunayen da duk duniya babu mai wannan suna. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau? Zalikum Allahu rabbukum. Wannan shine Ubangijinmu, wannan shine Allahnmu, wannan shine wanda ake cewa ka bi kaza, kar ka yi kaza, saboda ya hana ko saboda ya ce ai yi kaza saboda ya ce, kar ka yi kaza saboda ya hana. Idan baka kutsawa Qur'ani kana fahimtar waye Allah, na rantse da Allah har ka mutu ba za ka san ɗanɗano da zaƙin girman Allah ba. Amma idan kana bincike, kana tambayar Qur'ani, kana tambayar hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama waye Allah, suna maka bayani, wallahi tallahi malam zaka ji duk duniya ba wanda ya isa in ba shi ba, ba wanda ya isa in ba shi ba. Wannan dalilin zaka ga wanda suka cika da tauhidi, wanda suka cika da aƙida ingantatta, wanda suka san girman Allah, da ka ba su da ka hana su duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, da kai musu da kar kai musu duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, da ka saurare su da kar ka saurare su duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Me dalili? Saboda sun san kai ba kowa ba ne wallahi. An gane magana da kyau ko? Kai ba kowa ba ne. Inda bala'i ko hankalinsu ke tashi shine Allah ya fushi da su. To sun san shi kan in ya tunkari ɗan adam ya sa shi a gaba, to wallahi bai isa ya tsira ba. Amma kai wallahi ba su ɗauke ka a bakin komai ba, saboda sun cika da sanin waye Allah. Don haka Allah ya daidaita a saman al'arshi. Hadisi ya tabbata, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa dangane da kursiyin Allah, yake cewa mal kursiyu illa ka halqatin. Ita kursiyi fa, gad abin nan, kujerar mulki ta Allah bata kasance ba illa ka halqatin, sai dai kamar wani zobe min hadidin na ƙarfe, ulqiya fi ardin falatin, aka jefa shi a wani fili. Jama'a, yanzu dan Allah, ko tsakiyar masallacin nan a ce kowa ya fita, sai wani ya takarkara ya jefo zobe tsakiyar masallacin nan, ai kafin ka hango shi cewa ga inda yake, aiki ya same ka aiko. To manzon Allah ya ce al'arshin Ubangiji girmansa, kursiyin Allah ɗin kuma a ɗauke ta a jefa ta akan al'arshi, to kamar ka samu filin jeji fetal, Ba kowa, ba bishiya, ba komai, sai ka wurga zobe a tsakiya a ce wani je ka nemo mana shi. Aiki ya samu mutum ko bai same shi ba? To shikenan, yanzu kuma kwatanta girman jejin, ka kuma kwatanta girman wannan zoben. Zoben kankantarsa ta kai kankanta ko bata kai ba? Ta kai. Shi kuma wannan jejin girmansa ya kai girma ko bai kai ba? Ya kai. To sai wannan ya nuna maka girman al'arshin Allah subhanahu wata'ala. To sake dawowa kuma akan ita kursiyin. Ita kursiyin da aka ce daidai kamar zoben bakin ƙarfe ne aka jefa ta a dokar jeji. To ita kuma Allah ya ce wasi a kursiyuhu samawati wal ard. La ilaha illallah. Ita kanta kursiyin da idan an ɗora ta akan al'arshi ba ta kasance ba illa kamar zoben bakin ƙarfe da aka jefa a dokar jeji. To ita kanta kursiyin da take da kwatankwacin wannan girman in an jefa ta a al'arshi, to ita kuma Allah ya ce ta yalwaci sammai da ƙasai gaba ɗaya girmanta. Ban gane ko kun fahimta ba. In dai ba Ibnu Daqiqil Idi ne kai ba, ya kamata ka fahimci wannan bayani. Ina fata an fahimta magana. Wato yadda girman gadon yake ya kamata ka gane. Sannan ita kanta kursin fa ba karama bace, tunda an ce ta yalwaci sammai da ƙasai. A cikin duk halittun Allah akwai abin da ya kai sama girma da faɗi? Babu. To ita kanta kursiyin ta fi saman da ƙasan gaba ɗaya. Wasi a kursiyuhu samawati wal ard. To kuma an jefa ta kan al'arshi bata wuce kamar ka ɗauki zobe ka ɗora shi a tsakiyar jeji ba. Yanzu ina ga abin ya ƙara fitowa ko? Kaga kenan da al'arshin da kursiyin wato ba ƙaramin girma suke da shi ba. To shikenan mu bar wannan sai mu dawo kuma wanda shi kuma ya halicci kursiyin ya halicci kuma al'arshi din. Wa kenan? Allah subhanahu wata'ala. Ya sa ma malamai da suka ce alal arshi stawa ɗinan da aka ce ya daidaita a saman al'arshi, ba ana nufin ya zauna akan al'arshin kamar yadda alaran ma ya ɗora wannan littafin tafsirin nasa akai ba. Domin idan aka ce haka, to kenan girman gadon Allah ya fi Allah girma kenan? Dan duk abin da zaka hau kansa, to ai ya fi ka girma kenan ko? Haka ne ko ba haka ba? Sai suka ce to ba a fasara da cewa ya daidaita akan al'arshi, sai dai a ce a saman al'arshi. Domin in ka ce akan al'arshi kenan al'arshin ya ɗauki girman Allah da buwayarsa da izzarsa. Bayan kuma al'arshin halittar waye? Halittar Allah. Don haka ma'anar da za ta fi ɗauka shine ya daidaita a saman al'arshin ba wai akan al'arshin ba. To kuma wannan kowa ya sani abu na iya daidaituwa a saman wani abu ya zama wannan abin ya fi abin da ya daidaita a saman nasa girma. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu misali wannan rufin ya daidaita a saman wannan bencin. Ko ba haka ba ne? Ya daidaita a saman wannan bencin. To amma tunda a saman sai daidaita ba a kansa ba, yanzu rufin ya fi wannan kujerar girma ko bai fita ba? To wannan kaɗai na kawo ma ne dan ka gane, amma abin ya fi haka, ya ninka haka, ya sake ninka haka, ya sake ninka haka sau dubun dubata. Amin summa amin mana. Ana fahimtar wannan magana da kyau ko? So saboda haka wannan shine Allah, ba wai yana kan al'arshin ba ne, a yana saman sa ne. Wannan shine malaman aqida da tauhidi abin da suka tabbatar kenan. To duk wannan me yake so a nuna ma? Ka gane mahalicinka ba abun wasa ba ne, ba abun a saba masa ba ne, ba abin ya ce ayi aqi ba ne, ba abin ya hana a ce sai an aikata ba ne, an ba fa in ka san girman shi. Amma in baka san girman sa ba, to zaka je ka aikata duk abin da ka ga dama. Allah ka tsare mu baki ɗaya. Shine yake cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin. Mun gama da watar aya cewa wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala al arsh. Sai Allah ya ce ya alamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Allah ya san abin da ke shiga cikin ƙasa da kuma abin da yake fitowa daga cikin ƙasa. An gane magana da kyau ko? Yasa a wani guri ya ce tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layl.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Allah subhanahu wata'ala ya ce tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layl. Allah yana higar da dare cikin yini, yana higar da yini cikin ainihin wato dare. So don haka yana sane da abin da ke higa cikin ƙasa, yana kuma sane da abin da yake fitowa daga ciki. Sannan wa ma yanzulu minas sama, abin da yake saukowa daga sama na ruwa, Allah Maɗaukakin sarki ya san shi. Wato wannan ruwan da kake gani, wallahi ko ɗigo ɗaya ya sauka, Allah yana sane da kayansa. Kuma wasu malamai suka ce ma duk wani ruwa da kaga yana sauka, to da mala'ika yake saukowa. Duk wannan zirin ruwa da kake ga far yana sauka, kowanne ɗigo ɗaya akwai mala'ikan da ke rako shi ƙasa. Kuma akwai inda ya ce masa ya je ya dira a gurin. Don haka mala'ikan shi zai nuna masa ga inda Allah ya ce ka sauka a nan, ga kuma amfanin da za ka yi a wannan gurin. Don haka ko ɗigon ruwa ɗaya, wallahi tallahi Allah ya san shi. Ba abin da Allah bai sani ba. Ƙwarin nan da kake gani yi mun yi mun yi mun yi mun yi mun, ka taɓa tambaya ina ne asibitin su yake? In wani daga ciki bai da lafiya a je a ma treatment, ka taɓa tambayar kanka wannan? Ka taɓa tambayar me abincin karyawarsu, me abincin ranarsu, me abincin darensu? Ka taɓa tambaya ya suke biki? In wani saurayi a cikinsu ya ga wata budurwa yana so ya aura, eh alarama, eh ya je nema, ya je a tura gwaggwa ta kan tudu da inna ta gangare, a je a daidaita da iyayenta, a ɗaura musu aure. Ka taɓa tambayar wannan? Wallahi duk suna da irin wannan rayuwa. Su ma suna da rayuwarsu wacce Allah ya tsara musu. Yo ai ga kwatankwaci yanzu nan mu mutane ne a duniya, to ka san kuma akwai aljanu ai ko? To ka taɓa tambayar su ma ya rayuwarsu take? Duk abin da kake yi a matsayin ka na ɗan adam, taruwa ai wa'azi, taruwa ai abin nan, akwai ƴan iska, akwai masu Bobby Brown, ko ba haka ba ne? Duk akwai su a cikin aljanu jama'a. Akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, akwai malamai a cikin su, akwai jahilai, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai abin nan civil servant kenan ko, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, ba abin da ba su da shi. Kalar rayuwarsu kuma Allah ya tsara musu. To duk wata halitta da ka gani mana akwai kalar rayuwar da Allah ya tsara mata, shi yake kula da abinsa. Don haka duk wani ɗigo da ka gani ya sauka a doron ƙasa, Allah ya san da shi, shi ya aiko shi, kuma ya gaya masa inda zai sauka, ya turo mala'ika ya rako shi, kuma ya gaya masa aikin da zai yi idan ya duro ƙasa. Kai ne kawai kake ganin ruwa yana gudu, baka san ya aka yi aka abin nan. Kuma wallahi bari ka gane, da yau Allah zai riƙe ruwa na shekara ɗaya, ya ce ba za a sha ruwa ba na sama, mu bar a bar muku na ƙasan ma, a ce na saman ba zai sauka ba na shekara ɗaya, duk duniya Allah ya tsaye da ruwa. Na rantse da Allah, bala'in da mutane za su shiga Allah ne kaɗai san adadinsa. Wannan abincin da kake gani an yi packaging kake zuwa kake saya, ƙasa kaza ne suka samu ruwan sama, suka yi noma, suka yi abin nan, suka yi packaging shinkafa suka saka, ka zo yanzu ka samu ka saya kake ci. Duk abin da ka gani a duniyan nan Allah ne ya samar da sanadinsa, aka sarrafa shi, aka kawo shago ka je ka sa kuɗi ka saya. Idan Allah ya tsayar da wannan sabubban da ake samar da abin, wallahi tallahi duniya rikicewa za ta yi gaba ɗaya. Kiyama ta tashi kenan. So don haka ka gane wannan buwayi gagara misalin shine ake cewa idan ya hana ka ka hannu, in ya sa ka kai. An gane magana da kyau ko? To wannan shine. Don haka ya ce ya alamu ma yaliju fil ardi, ya san abin da ke shiga a cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, ya san abin da yake fita, wa ma yanzulu minas sama'i, ya san abin da ke sauka daga cikin sama, wa ma yakhruju minha, kuma ya san abin da ke fita daga sama, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kuma Allah yana tare da ku a duk inda kuke. Allah madaukakin sarki ya faɗa a wani guri ya ce ta'arujul mala'ikatu war ruh.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا.
Na'am.
إنهم يرونه بعيدا.
Na'am.
ونراه قريبا.
Allah madaukakin sarki ya ce ta'arujul mala'ikatu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ta'arujul mala'ikatu, mala'iku suna hawa sama gurin Allah, war ruhu hadda ma ar-ruhu shine mala'ika Jibril, fi yawmin a cikin wata yini, kana miqdaruhu 50,000 sana, wanda kwatankwacin wannan yinin ya kai shekara 50,000. Fasbir, Allah ya ce kai haƙuri ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sabran jamila, haƙuri wanda yake mai kyau.
Innahum yarawnahu ba'ida, su suna ganin kiyama tana nesa, wa narahu qariba, mu kuma muna ganin ta a kusa. Domin yau ɗin nan Allah ya ga dama sai a ruguntsuma gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. A wani guri ya ce yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ardi.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Na'am.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Na'am.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق
Insana min tin. Jazakumullahu khairan alamin. Allah ya ce yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ardi. Allah shi ke jujjuya lamura gaba ɗaya minas sama'i daga sama ila al-ardi zuwa ƙasa. Fi menene? Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udduna. Kaji bambancin waccar ayar da wannan. Waccan fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, wannan kuma fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udduna. A cikin yinin da kwatankwacin shekara 1000 ne daga abin da kuke ainihin wato kirgawa. Sai ce me? Zalika alimul ghaibi wash shahadatil azizir rahim. Allah ya ce zalika, kaga wannan aikin aiki ne na alimul ghaibi, masanin gaibi, wash shahadati, kuma masanin abin da ke bayyane. Na fata an fahimta. Al-azizi, wanda yake mabuwayi, ar-rahim, wanda kuma yake mai rahama. Allazi ahsana kulla shay'in khalqahu. Allah shine wanda ya kyautata halittar komai. Wa bada'a khalqal insani min tin, amma ya kage halittar ɗan adam daga turbaya. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ku? Wannan duka Allah yana so ya nuna mana shi iyayye ne, gwani ne, ƙwararre ne akan duk abin da zai gudanar a cikin al'amuran mulkinsa. Allah maɗaukacin sarki ka ƙara mana jin tsoron Allah. To wannan shine. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala shine dai ya san abin da ke cikin sammai da abin da yake higa cikin ƙasa da abin da yake fitowa da abin da yake sauka a cikin sama, kuma shine yake tare da mu gabaki ɗaya. Kafin mu je maganar ma'iyya, Alaramma Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Na'am. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaibi, wa indahu mafatihul ghaibi, a gurin sa mabuɗan gaibi suke, ki ɗin gaibu duk sun tattara a gurin Allah subhanahu wata'ala. Da haka ba wanda ya isa ya san gaibu sai Allah. Daga kuma wani ya san shi to ya tashi daga me? Daga gaibu. Shi gaibu shine abin da ba wanda ya san shi sai Allah. Dan haka ko manzon Allah daga ya san wani abu to wannan abin ya tashi daga gaibu. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ku? Shi yasa a ƙa'ida malamai suka ce manzon Allah bai san gaibu ba. Wannan shine magana mafi inganci cikin maganganun malamai. Amma annabi yana da wasu irin mu'ujizoji wanda zai baka mamaki idan yana magana akan wasu abubuwa. Annabi zai iya faɗin abu kafin ya faru. Ina fata an fahimta. Allah ne ya sanar da shi. To daga lokacin kuma ya tahi daga gaibu. Shi ma kansa annabi abun ba gaibu ne a gurinsa ba. Ina fata ku dinga fahimtar wannan. Zai iya ya ce kaza zai faru kuma ya faru din. Zai iya cewa ga wane nan ya taho kuma musulunta zai, kuma in ya zo ya musulunta. Haka ta faru da Abu Talha ko da Ummu Sulaimi. Yace ga Abu Talha nan na zuwa muku, fuskar sa na walwali da hasken imani. Yana zuwa ku sai ya ce ya zo ya musulunta ne. Kaga annabi ya aka yi san wannan, Allah ne ya gaya mar, shine kawai. Ga Abu Talha nan zai zo gurin ka ya musulunta, shikenan. To don haka daga lokacin da shi ya san haka, to abin ya tashi daga menene? Daga gaibu.
Shi gaibu ba wanda ya san shi tun daga annabawa har manzanni. Sai
لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله.
Na'am.
وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ce ka gaya musu ba wanda ya isa ya san gaibin sama da ƙasai sai wa? Sai Allah. Ba wanda ya sani. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athuna, kuma mutane ba san yaushe za a tashe su ranar tashin kiyama. Su don haka ba wanda ya san gaibu sai Allah subhanahu wataala. Shi ya kadai ya san gaibu, shi ya kadaita da sanin gaibu, ba wanda ya santa sai Allah subhanahu wataala. Da haka a wani guri ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Na'am.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Liya'lama
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى
kulla shay'in adada. Jazakumullahu khairan. Allah ya ce alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibi, fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Baya bayyana gaibinsa ga wani sai wanda ya yarda da shi cikin manzanni. Da haka daga ya bayyana masa hima ta tashi daga gaibu. Ina fata an fahimta. Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Domin idan ya ba su gaibin su manzanni mala'iku su kawo wa annabawa, to yana saka badala da kandagarki ta gaba da gaibin da ta baya da gaibin. Wato zaka iya cewa lokacin da Allah ya turo mala'ika Jibrilu da aya ya kawo, ai kamar wani zai iya tare Jibrilu ya ƙwace abin da Allah ya turo shi ko? Sai Allah ya ce a'a, ba haka ba ta taɓa yiwuwa. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Me dalili? Sai ya ce li ya'lama an qad ablagu risalati rabbihim. Dan Allah ya tabbatar cewa sun isar da saƙon Ubangiji zuwa ga annabawa da manzanni. Wa ahata bima ladaihim, kuma ya kewaye abin da ke tattare da su. Wa ahsa kulla shay'in adada, Allah ya kididdige komai ya ƙirga shi. Na rantse muku da Allah, hatta yawan ƙwayar ƙasa Allah ya san da ita. Ya san biliyan ko tiri, kai wa ma yake maganan biliyan? Ai wannan kirgin ya wuce ma tunani, ya ma wuce kirgin duniya ma gaba ɗaya alarama. Ai wannan duk ƙaramin kirge ne.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Alaramma da ya ce mu ƙarasa fassarar waccar ayar, duk wannan abubuwan za su fito. An gane maganar da kyau ko? Da yake cewa wa inda hu mafatihul ghaibi, a gurin sa mabuɗan gaibi suke, la ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san su sai shi subhanahu wata'ala. Ina fata an fahimta. Wa ya'lamu ma fil barri, Allah ya san abin da ke kan tudu, ma'ana inda ba ruwa ba. Duk abin da ke kan tudu inda ba ruwa a gurin, wallahi komai Allah ya san shi, da tsiran gurin, da ƙwarin gurin, da yawan ƙasar gurin, da abin da yake gurin kaf, Allah ya san komai. Wal bahari, haka duk abin da ke cikin kogi Allah ya san shi. Kun san a duniya ruwa ya fi dandamali yawa. An gane magana da kyau ko? Ruwa ya fi dandamali yawa, ma'ana ya fi doron ƙasa yawa. Da haka in Allah ya ga dama in ya ɓallo kogin daɗin ko wannan, wala duk ma mai mutane zai yi wallahi tallahi. Dan ruwan ya fi mu yawa. Kuma mu ɗin nan yanzu jeji inda ba mutane ya fi inda mutane suke yawa. Jeji inda ba jama'a, inda ba gari, inda ba gida, inda ba gini, ya fi inda yake da gini da jama'a yawa. To ko kuma suwaye? Wallahi dan adam bai san Allah ba ne. In Allah ya ga dama duk sai ya bi ya sa yatsansa mai abin nan hannunsa na rahama sai ya mutsuke kowa kawai, sai ya tsiri wasu a can inda mama inda kuka zaunan ba. America sai a je a yi wata America a wata gurin daban inda ƙasa ne kawai ba kowa a gurin. China sai Allah ya mutsike wannan ta yanzu sai ya tafi can wata wani guri wata ƙasa inda ba kowa sai ya wata China a gurin. Najeriya, an gane maganar da ke ku? Yawwa.
Fiha ahlun nari wa fiha ahlul jannati. Wanda akwai 'yan wuta akwai 'yan aljanna a cikin ta. Allah ya gara ma duk da matsiyatan da na 'yan kirkin duk sai ya shafa kowa wallahi. Sai ya tafi can wani guri ya je wata Najeriya daban, a bar wannan gurin kawai fili. Na rantse da Allah, in Allah ya ga dama sai ya haka, saboda filin da ya saura a duniya ya fi inda jama'a suke yawa. Haka kuma inda ruwa yake ya fi inda jama'ar suke da inda jejin kuma yake yawa. La ilaha illallah. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka ƙara mana fahimtar waye Allah. Ka ƙara mana sanin Allah, ka ba mu ikon bauta mishi ya Allah. To wannan shine da haka ya ce wa inda kuma mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Sai ya ce wa ma tasqutu min waraqati, ba wata ganyen bishiya da za ta tsinke ta faɗo. La ilaha illallah. Illa ya'lamuha, face Allah yana sanar da ita. Ma'ana duk wata bishiya, dirimi da cediya da kaza, ba idan rani yayi rani sukan bushe kaga suna kadewa suna faɗowa ba. Wallahi duk wacce ta faɗo akwai daɗin da Allah ya saka mata na faɗowa. Ranan kaza ga watan kaza da misalin ƙarfe kaza da minti kaza da saƙon kaza, na rantsi da Allah a lokacin da za ta gutsure ta faɗo. Ba wai kana ganin su farar suna zuba ka ɗauka cewa kawai haka kawai suke zuba ba. A bisa tsarin Allah da yadda ya yadda su zubo suke zubowa. Wallahi in sakan ɗaya rage mata bai cika ba, wallahi ba ta faɗo ba, sai wannan sakan ɗayan ya rage ya ƙare sannan ta faɗo ƙasa. Kar ka ɗauka cewa haka kawai kake ganin bishiya tana kaɗawa tana zubar da ganye. Allah ne ya tsara mata ta yi haka, kuma ya ce kowanne ganye ga yadda zai zubo, ga lokacin da zai zubo, ga lokacin da zai sauka ƙasa. Ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ba wani ainihin wato bishiya, ganyen bishiya da zai faɗo face Allah maɗaukakin sarki ya san shi. An gane maganar da kyau ko? Wala habbatin fi zulmatil ardi, babu wani ƙwaya a cikin duhun ƙasa. Ƙwayar da aka shuka ne ko ƙwayar da take cikin ƙasa ne. An gane maganar da kyau ko? Wala ratbin ko? Babu wani ɗanye, wala yabisin, ba wani busasshen abu illa fi kitabin mubin, face duk suna cikin lauhul mahfuz a rubuce. Wannan bishiyar ta ƙofar nan, na rantse da Allah a yanzu haka tana lauhul mahfuz. Bishiyar ƙofar gidanku tana cikin lauhul mahfuz. Ce diyar ƙofar gidanku, dirimin da kuke zama ku huta, yana rubuta a cikin lauhul mahfuz. Allah ne ya tsara yadda zai zo ya dasu a gurin da yadda zai rayuwarsa har a sare shi ko kuma har ya mutu. To idan Allah bai bar waɗannan ba ya san me suke ciki, kana jin kai da aka ɗora wa ka bauta wa Allah, Allah zai manta da kai? Idan Allah ya tsara yadda za su rayu da yadda za su kaɗe su zubo ƙar, kana jin kai ne za a barka kara zube ba tare da an tsara ma ga abin da za ka yi ba? To ka sani wannan duniyar da ka zo ba ka zo zama ba ne, ka zo tafiya ne akan tsarin Allah, a bisa abin da Allah yake so. Idan ka yi wannan ka tsira gobe kiyama. In ka watsar ka ci gaba da tambele da yawo akan mashin da gudu da tambele a cikin gari da chatting da kaza da kaza da kaza, shikenan za ka gama wannan abin da ba shi Allah ya turo ka ba. Za kuma ka tafi lahira, kuma za ka amsa tambayoyin me ka zo kai a duniya. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Jama'a jan nan bai kare ba, dan haka mun dawo kansa za mu tashi gobe insha Allah ta'ala. An nuna mun lokaci yayi kafin mu okay, to madalla. To saboda haka za mu dakata a nan insha Allah. Kafin mu rufe, akwai Musa Muhammad ya turo da naira 150, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Abdullahi Sulaiman ya turo da naira 500, Allah ya biya shi da aljannar Firdausi. Akwai Sakina Ya'u Umar ta turo da naira 2000, Allah ya biya ta da aljanna. Akwai Muji Mujita ba? Amma Muji kawai kuka saka. Burahama. Muji Burahama haka dai kuka rubuta. Shi ya turo da naira ainihin wato 5,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Halilu Abdul Mu'min ya turo da naira 1,000, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai YU ɗin nan ban san me ma'anarsa ba, ya turo da naira 2,000, Allah ya saka YU da alheri. Akwai Abbas Haruna ko? Yawa, ya turo da naira 500, Allah ya biya shi da Jannatul Firdausi. Akwai Bintu Umar Abdullahi ta turo da naira 1,000. Akwai Muhammad Sadiq Aliyu ya turo da naira 500. Akwai Magaji Mujitafa, shine Mujitaban na ɗazu da ka faɗa, ya turo da naira 400, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Husaini Abubakar ya turo da naira 500, Allah ya biya shi.
Akwai Hamza Jibrin ya turo da naira 1,000. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da ainihin wato alkhairi. Total ɗin kuɗin da aka samu a yau shine naira 14,550. Ranar da muka fara abin da aka samu naira 6,000. Rana ta biyu, ta huɗu abin da aka samu, ta biyu abin da aka samu naira 19,400. Rana ta uku naira 9,800 da naira 500. Sai kuma rana ta shida jiya kenan, ko yau ne? Yau kenan naira 14,550. To da sai ku sake total ɗin kuma gaba ɗaya. To amma ba damuwa, zuwa gobe za a ji nawa ne insha Allah. To muna addu'a. Okay to.
Afwan, kafin mallam ya sanarwa. Kafin mallam ya sanarwa, akwai wani bawan Allah da ya ɗauki nauyin sanya wannan karatu a gidan rediyon MAF Radio. Gidan rediyo ne wanda shi ana sauraron sa ne ta hanyar intanet. Duk duniya kuma ake sauraron sa. Shine wanda ya ɗauki nauyin shine Alhaji Abubakar Mai Gwanjo na Alhaji Alƙali Dan Bado. Shi ɗauki nauyin suka sanya wannan karatu. Wanda kuma suke buƙatar a sanya gidan rediyo da kuma shi Alhaji Abubakar a cikin addu'a. Kuma ana iya samun wannan gidan talabishin ainihin a gidan rediyo a inda yake yana da ainihin wato a garin Mina, asalin branchinsa a garin Mina yake, amma akwai reshensa a nan jihar Gombe da kuma ainihin wato a nan jihar Gombe. Garuruwa guda uku ne suke da shi insha Allah ta'ala. Sannan akwai malam a sanya wannan bawan Allah da yake kawo mana man fetur a wannan masallaci kusan duk sati biyu. Za a kawo mana jarka guda. Yau ma gashi na an kawo.
Manaja nan ko?
Manaja na ainihin ko manaja ne ko wani na ainihin mega station. Shi da ma'aikatan su duka muna buƙata a sa su cikin addu'a. Allah Ubangiji biya musu bukatun su na alkhairi.
Amin.
Wannan wata baiwa Allah cikin rubuta takarda take cewa tana fama da ciwon daji tsawon shekara 2 da wata 2. Wanda ainihin take buƙata a sa ta a addu'a Allah ya bata lafiya. Kuma tana buƙatar gudunmawa na kuɗi domin jinya. Ita ta ce tana tare da marayu, Allah Ubangiji ya ba su lafiya.
Amin.
Wanda da yake yin ƙarin bayani akwai lambar wayar da ta sa insha Allah. Akwai wani mara rubuta yake ce ba da lafiya. A roƙa masa Allah, Allah ya ba shi lafiya.
Amin. To masha Allahu, a farko dai muna a farko kuɗin da aka samu daga farawa zuwa yau naira 49,800. Da Allah a ci gaba da taimaka, muna so kafin nan zuwa 20 ga watan Ramadan mu haɗa abin da ya sawwaka a goman ƙarshen nan a yi wa marayu ayyuka da ɗinke-ɗinke da kayan abinci da shauransu. To na ga ba a tura abubuwan da yawa. Ko ba kwa san aljannan ne? To tunda ana so tun daga account number mun faɗa, da Allah a tura mai 200,000, mai 500,000, amma mu dinga jin naira 50, naira 400. Yawwa, a dinga tura manyan kuɗaɗe da Allah, sai mu ji kafin a ce an kai 20 ga Ramadan mun samu kamar miliyan 3 ko miliyan 4 ko wani a makamancin haka. Eh, so don haka ita turawa, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tura ku a cikin rahamarsa gaba ɗaya tare da mu baki ɗaya. A kuɗin da aka samu naira 49,800, ma'ana 50,000 ba naira 200. Allah ya saka da alheri. A wannan bawan Allah wanda ya ɗauki nauyin sa wannan karatu a Map Radio, muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Alhaji Abubakar mai gwanjo, yawanci dai jama'a sun san shi, yana nan dila ne na sai da gwanjo a nan cikin kasuwa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Sannan wannan wanda take neman addu'a dangane da rashin lafiya, muna addu'a subhanahu wata'ala ya bata lafiya. Manaja na a wannan mega na nan bakin hanya, wannan bawan Allah muna addu'a Allah ya biya shi da jannatul firdaus. Domin ba wai cikin Ramadan ba, hatta a lokuta na ta'alim da sallar Juma'a da muke, wannan bawan Allah yakan ciko yalo 25 liters ya aiko mana nan mu ainihin wato ci gaba da ɗurawa a janareton mu, kuma yana karewa in ya ji labari ko aka je aka gaya masa zai sake cikowa ya aiko mana. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Wallahi yana kwasan lada ba ɗan kaɗan ba. Aka tara janareto aka yi sallah yana da lada, aka tara janareto aka yi tafsiri yana da lada, aka yi ta'alim yana da lada, aka yi sallah salawatul khams yana da lada, aka yi sallar juma'a ko huɗu ba yana da lada. Saboda haka wannan ba ƙaramin aiki ba ne, kai ma ka dubi wani abin da zaka iya yi ko a nan ko a wani guri, ka yi ƙoƙari ka dinga yin wasu ayyuka na alkhairi, saboda zaka ga ranar su a gobe kiyama. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alheri. Za mu yi addu'a gaba ɗaya saboda neman tabarruki da albarkar wannan wata da kuma karatun da muke, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan mabruran ya dhal jalali wal ikram ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.